Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya karɓi gawar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a filin sauka da tashin jiragen sama na jihar Katsina. Tawagar jami'an tsaro da dama ne aka jibge a garin Daura gabanin gudanar da jana'izar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Majalisun Tarayyar Najeriya sun ware mako guda don yin addu'o'i da kuma tunawa da rayuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Yayin da masu garkuwa da mutane suka yi garkuwa da limamin garin Uromi a jihar Edo sun sake shi bayan shafe kwanaki a hannunsu. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Talata 20 ga watan Almuharram shekara ta 1447 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan Yulin shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya karɓi gawar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a jihar Katsina. Wannan na zuwa ne yayin da ake shirin yin jana'izar Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya karɓi gawar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a jihar Katsina. Wannan na zuwa ne yayin da ake shirin yin jana'izar marigayin a Daura mahaifarsa. A halin yanzu za a tafi garin Daura inda za a yi masa jana'iza a yau Talata. Manyan jami'an gwamnati da tsaffin gwamnoni da ministoci ne suka isa jihar don halartar jana'izar. Daga cikin waɗanda suka halarci jana'izar sun haɗar da tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi da tsohon gwamnan jihar Borno Ali Modu Sheriff, tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello sun isa garin na Daura don halartar jana'izar ta Muhammadu Buhari. Sauran sun haɗa da gwamnan jihar Katsina, wato tsohon gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari, tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari, tsohon ministan yaɗa labarai tattalin arziki Farfesa Ali Ibrahim Pantami, Sarkin Daura Alhaji Umar Faruk da 'ya'yan marigayi Alhaji Aminu Ɗantata da dai sauran manyan baƙi na musamman. Al'ummar Najeriya dai na ci gaba da nuna alhini bisa rasuwar tsohon shugaban, inda ake ci gaba da sanya ran gudanar da jana'izarsa a garin na Daura a yau. A yayin da ake shirin gudanar da jana'izar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, an tsaurara matakan tsaro a gidansa da ke garin Daura a jihar Katsina a yau Talata. Tawagar jami'an tsaron haɗin gwiwa da suka haɗar da sojoji, 'yan sanda da jami'an tsaron fararen kaya na DSS da a dukkanin sassan yankin. Da misalin ƙarfe 8 na safe, wato na safiyar yau ɗin ne dai tawagar jami'an tsaro suka tare dukkanin hanyoyin shiga gidan. Za dai a gudanar da jana'izar tsohon shugaban ne a yau Talata a mahaifarsa da ke garin Daura. Tsohon shugaban ya rasu ne a ranar Lahadi a birnin London da ke jihar wato da ke ƙasar Ingila bayan fama da rashin lafiya. Ƙungiyar Cigaban Al'umma ta Alhuda da ke unguwar Ɗorayi a Kano sun karrama Matashiya TV bisa gudunmawar da suka bayar na yin rahoton da ya fitar da su wato daga cikin ƙangi fiye da shekaru 4. A wata ziyara da dattawan unguwar suka kawo gidan talabijin na Matashiya TV, sun ce sun bayyana rahoton da aka yi an samu ci gaban ayyuka na fiye da naira miliyan 30. Ga wannan rahoton.
Shugaban ƙungiyar Alhaji Ali Abdullahi ya ce sun kawo ziyarar girmamawa ne da kuma miƙa kyauta don karrama Matashiya TV da ma'aikatanta bisa gudunmawar da suka baiwa al'ummar unguwar Fako Ɗorawar Malam da ke Ɗorayi a ƙaramar hukumar Gwale a Kano. A cewar sa, sakamakon rahoton da Matashiya TV ta yi, sun samu ayyukan ci gaba da suka haura naira miliyan 30. Sama da shekaru 4 al'ummar suka shafe suna cikin duhu sakamakon lalacewar taransifomar unguwar, wanda ya jefa su tsananin wahalar ruwan sha. Bayan rahoton na kwanaki 3, gwamnan jihar Kano ya aike musu da sabuwar taransifoma, yayin da a gefe guda kuwa ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun mutane suka yi aikin samar musu da rijiyoyi masu amfani da hasken rana.
Shugaban ya ce sun ji daɗin hakan ya sa dattawan unguwar suka yi ƙafa da ƙafa don karrama Matashiya TV a ofishinta.
To alhamdulillah, gaskiya ba abin da zamu bayyana illa mu nuna farin cikin mu ƙwarai ƙwarai da gaske ga Allah subhanahu wataala da yasa aka samu nasara dalilin wannan matashiya da ta je unguwanmu ta yi wani rahoto na musamman, wanda rahoton shine ya ɗau hankalin duk al'ummar da suke kusan jihohinmu nan na kusa ma da abubuwa, har yasa aka samu cimma abin da muke ta fama na wahala dalilin wannan matashiya. Da fatan mu mun zo wannan gidan matashiya ne domin mu musu godiya a bisa wannan rahoto da suka yi. Fata Allah ya saka musu da alheri. To alhamdulillah, rahoto suka je suka yi na musamman akan wata matsala da muke fama da shi a wannan unguwa tamu aƙalla kusan shekara 4, wanda duk kusan maƙotanmu suna da wuta amma mu ba mu da wuta ta lantarki sakamakon injinmu da ya lalace aƙalla shekara 4 ba mu da wuta. Shine dalilin da yasa suka je suka yi wannan rahoto, kuma rahoton da suka yi Allah ya sa da dalilin su an samu wannan inji.
Da yake jawabi dangane da ziyarar, shugaban Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim ya ce wannan aiki ne da Matashiya TV ta saba yi kuma za ta ci gaba da yi a nan gaba.
Kowane lokaci ina faɗa, duk wani abu da muka yi aka samu nasara ba daga mu ba ne, daga Allah ne. Kuma kamar yadda aka yi kuma aka samu nasara, ina mai tabbatar da cewar mu mun fi su jin daɗi, saboda dama mun yi domin a samu nasarar ne, kuma sai hakan ta kasance. Don haka mun ji daɗi sosai, kuma suka kawo mana ziyara ƙafa da ƙafa tare da ba mu lamba ta yabo, ko in ce aka ba wa Matashiya TV lambar yabo, wanda wannan abun alfahari ne ga dukkanin wanda yake a Matashiya da ma masoyan Matashiya baki ɗaya. A madadin kowa da kowa muna miƙa godiya ga wannan ƙungiya, da fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma ziyarar da suka yi, sun yi kira akan mu ci gaba da abin da muke yi, saboda taimako ne na al'umma, kuma dukkanin wani abu da aka ce na al'umma ne, mu dama wannan muka fi mai da hankali a kai. Ba wannan ne karo na farko da muka fara irin wannan rahotannin kuma ake samun nasara ba, amma har kullum abin da nake maimaitawa shine ba daga mu ba ne, daga Allah ne. In an yi an samu nasara, daga Allah ne. Ta yiwu a kuma yi, ƙila ba a samu nasara ba, wadda ba ma dai fatan hakan, amma kuma komai kaga ya farun daga Allah ne. A iya cewa mu ne sila, amma Allah ne yake yin komai. Allah ne ya kawo musu waraka kuma har suka fita daga yanayi da suke ciki na matsalar wuta da ruwa fiye da shekara 4.
Al'ummar unguwar ƙarƙashin ƙungiyar Alhuda Foundation Youth Development Association ce ta kawo ziyara a yau Litinin 14 ga watan Yuli na shekarar 2025. Khadija Ahmad Tahir, Matashiya TV.
Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ranar ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Al'ummar unguwar Tukuntawa a Kano na neman ɗauki don ganin an gyara musu makarantar da suka haɗa kuɗi suka gina fiye da shekaru 20. Mutanen sun ce tun bayan mallakar fili da ginin makarantar babu wanda ya gyara da aka taɓa yi mata, wato babu wani gyara da aka taɓa yi mata wanda hakan ke barazana ga karatun yaransu. Abubakar Murtala Ibrahim na ɗauke da rahoton.
Muka nemi cewa a sayar mana da wannan wurin. To da karo-karo na gudunmuwar jama'a, kuɗin nan wasu ma a leda nake sawa, wasu a tsumma, wasu abin nan nake tara su. Abin da aka sa da 1,500 ne, amma yaran suka dinga ramewa ba sa zuwa. Yanzu ma 1,000 ɗin da aka sa a yanzu haka, wallahi ƴan ƙalilan suke biyan 1,000 ma.
Makarantar Islamiyya ta Ɗariƙil Huda kenan da ake karantar da ɗalibai addini da karatun zamani da ya haɗa da firamare da ƙaramar sakandare da ke da ɗalibai kusan 1,000 a Kano. Shekaru sama da 18 al'ummar unguwar Tukuntawa da ke ƙaramar hukumar birni a Kano suka haɗa taro da sisi ƙarƙashin Malam Shehu da ya zamto shugaba kuma jagora wajen kafa ta. Ko da cewar a shekarun baya sun samu tallafi daga gwamnati wajen ginawa da samar da ajujuwa lokacin gwamna Malam Ibrahim Shekarau. Sai dai a halin yanzu da ake ci gaba da samun ƙarin ɗalibai, makarantar na buƙatar gyara domin inganta harkokin koyo da koyarwa. Kamar yadda kuke gani, ɗakin malamai kenan da suke amfani da tabarma zaune a ƙasa. Mafi yawan ajujuwan makarantar kuwa ɗaliban na zaune ne a ƙasa babu ababen zama. A wannan makaranta ana karatun addini da daddare cikin duhu, sai karatun firamare da yamma, sai na ƙaramar sakandare da safe. Shugaban makarantar Malam Shehu ya shaida wa Matashiya TV cewar al'ummar unguwar ne suka bayar da gudunmawa wajen sayan filin makarantar tun a shekarun baya da kuma ginawa, sai daga bisani gwamnati a wancan lokaci ta yi nata ƙoƙarin.
Da karo-karo na gudunmuwar jama'a, kuɗin nan wasu ma a leda nake sawa, wasu a tsumma, wasu abin nan nake tara su. Aka zo aka taru a nan ƙofar gidan, sun jira, sun jira, sun ga ba za mu iya saya ba. To da aka zo aka wani taro kamar za a ƙure mu, Allah mai taimakon bawansa in yayi alƙawarin abu zai tabbata ba fashi. Na ɗebo wannan kuɗaɗe a leda da tsummo kala da wani nake ɗaure, kowa ya bayar ga hinan takarda mu muka zo aka nan kwanciya ana ƙirga, ana ƙirga, ana ƙirga, sai ga kuɗi sun haɗu har muka samu ma rarar kuɗi akan abin da ya sayar mana. To saboda haka su sauran ansiri ne. Gaskiya tun da Allah sa aka gina wannan makaranta, a yanzu dai mu samu ta goma shi kwakwala wanda a samu a mata wani abu. Allah bai sa mu samu ba. Muna buƙatar farko dai abin da ake buƙata, wato su kyamaran nan da windojin nan dama duk gaskiya kusan da ma kan babu su. Sannan abubuwan zaman nan da yake tebura ne tsofaffi ne, mu samu a zuwa a gyara, a musu kuskure mu a gyara, haka muke fama da su da yanzu ga. Sannan shi kansa plaster da ta riga ta tafi da daban ƙasa. Sannan kuma shi kansa allunan dama namu dai kun gansu ne na bango ne, kuma sun su faci faci mu zo a lillike a fenti amma ya sake. Haka dai ake rubutun ma yanzu in yaro ba mai ido ba ne kwara ma lokacin ake rubutun ma ba zai gane abin da aka rubuta ba. Ta wannan din da ake jiniya, abin da aka sa da 1,500 ne, amma yaran suka dinga ramiya ba sa zuwa. Yanzu ma 1,000 ɗin da aka sa a yanzu haka, wallahi ƴan ƙalilan suke biyan 1,000 ma.
Kasancewar shekaru da aka kwashe a halin yanzu makarantar na buƙatar gyararraki. Shugaban ɓangaren ƙaramar sakandare a makarantar Murtala Tasu ya ce akwai ƙarancin malamai musamman na ɓangaren Arabiya, duk da cewar gwamnati ta aike da nata makarantar.
Gaskiya ta ɗan daɗe, saboda haka tana da buƙatar gyare-gyare na kusan a ce general renovation. Komai da komai na ɓangaren koyo da koyarwa, na gine-gine da banɗakuna da alluna da sili da rufi da dai abubuwan duk da ya kamata a samu conducive environment na teaching and learning.
Ita ma guda cikin malamai mata ta bayyana halin da suke ciki na koyarwa, wanda suka buƙaci taimako daga gwamnati da ɗaiɗaikun mutane kamar yadda suka saba.
Kamar kaga muna buƙatar ofis ɗin malamai, kujeru babu. Sannan ɗaliban ma ba su da kujeru wasu daga ciki. Akwai ajin da zaka ga yara har ma suna ɗan zama a ƙasa ma dan dai muna ɗan wannan ɗin. Eh, mu haka tabarma dai mu ba a ƙasa ba, tabarma muke shimfiɗa mu zauna, ai ka gan mu ma a zaune. To in son samu ne a ce muna da ɗan kujeru da za mu ɗan zazzauna.
Makarantar Islamiyya ta Ɗariƙil Huda na unguwar Tukuntawa da ke ƙaramar hukumar birnin Kano ta yaye ɗalibai sama da 2,000 daga farawarta zuwa yanzu. A halin yanzu kuwa akwai ɗalibai sama da 1,000 a cikin wannan makaranta. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.
A A nan kuma majalisun tarayyar Najeriya sun ware mako guda don yin addu'o'i da kuma tunawa da rayuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Gaddafi Isiyaku Muhammad na da ci gaban labarin.
Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya samu cikakken girmamawa bayan rasuwarsa, inda aka gudanar da taruka da dama tunawa da rayuwarsa da hidimarsa ga ƙasa. Majalisar Tarayya ta ware mako guda domin gudanar da ayyukan girmamawa, ciki har da tunawa da addu'o'i, Majalisar Dattawa da ta Wakilai. Sai dai wannan mataki ya jawo cece-kuce daga wasu 'yan ƙasa da masu fashin baƙi, waɗanda suka bayyana cewa bai kamata a ba shi irin wannan girmamawa ba, la'akari da yadda ake kallon mulkinsa da ya haifar da matsalolin tattalin arziki da na tsaro. A cewar masu sukar girmamawar, sun ce ta yi yawa musamman ganin irin wahalhalun da 'yan ƙasa suke fuskanta a lokacin shugabancinsa. Amma wasu daga cikin magoya bayansa na ganin cewa Buhari ya sadaukar da rayuwarsa wajen yi wa ƙasa hidima, kuma hakan ya cancanci a tuna da shi da girmamawa. Gaddafi Isiyaku Muhammad, Matashiya TV.
'Yan bindigan da suka yi garkuwa da babban limamin garin Uromi da ke jihar Edo, Sheikh wato Murtado Muhammad, sun sake shi bayan shafe kwanaki 5 a hannunsu. Maharan sun saki babban limamin ne a ranar Lahadin da ta gabata. Masu garkuwar sun sace limamin ne a ranar 8 ga watan nan na Yuli da muke ciki a garin na Uromi bayan fitowarsa daga cikin gida.
Muka nemi cewa a sayar mana da.
Bayan garkuwa da shi, masu garkuwar suka kira iyalansa tare da buƙatar naira miliyan 30 a matsayin kuɗin fansa, inda ba a tabbatar da biyan kuɗin fansar ba. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Moses Yamu ya ce bayan tsaurara matakan tsaro daga 'yan sanda da jami'an sa-kai na yankin ne suka sanya aka saki limamin. A cewarsa, a halin yanzu ana ci gaba da gudanar da bincike domin gano waɗanda suka yi garkuwa da limamin. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya taimaka wajen ganin labaran ya zo gare ku, Gaddafi Isiyaku Muhammad. Ni da na karanto, Khadija Ahmad Tahir, nake cewa ku tara da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin jin sabbin wasu labaran.